Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta, cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha na Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi. A wannan tasha nake cewa ku biyo mu. Wasa farin girki.
Umarnin Uwa.
Ai da tun da na shiru na ayyana a raina sai ka biya ta katafaren shagon nan ka siyo mini kayayyaki. Na tuba, sau ƙarshen lissafinki. Abin da dakta ya faɗa kenan cikin wasa, inda Asma'u ta ƙyalƙyale da dariya da cewa, "Wallahi ban yarda ba, sai ka biya tara sau ƙarshen lissafinka." Shi ma dariyar ya ƙyalƙyale da ita ya kuma ce,
"To, don kin ma samu na kawo miki kayan daɗi?"
Sai kuma ya ɗan harare ta cikin wasa. "To aini kai na fi so fiye da komai, ko baka siyo komai da ni ba, ka dawo gan kama ai ya wadatar." Sai yayi wata shewa kamar wani ƙaramin yaro wanda aka siyo masa wani abin murna da farin ciki.
Eho, sai ni ɗan gatan Asma'u. To afuwa, afuwa, na tuba.
Dariya ta yi ta ce, "To kar ka ƙara."
Shi kenan, ba zan ƙara ba, babu bashi.
Daga haka suka mai da hankalinsu zuwa kan fuskar talabijin lokaci guda, sannan Asma'u ta dube shi da faɗin, "Ya kusa hajiya, suna lafiya?"
Wallahi lafiya ƙalau.
Daga haka kuma ya wani zuba mata ido kamar yana son gano wani abu da take ɓoyewa a fuskarta, ya ajiye cokalin da ya kai bakinsa a hankali.
Ikon Allah, kin ga kuwa yadda kika haɗe fuskar ki, my dear? Wallahi kin yi kyau fiye da koyaushe.
Cikin harara da wasa ta kalle shi, sai kuma hankalinta ya koma kan wayar ta tafce. "Ni dai duk lokacin da nake son kiran Libabatu sai na samu matsala." Tana faɗan haka ne a daidai lokacin da take daddanna wayarta. Shi kuwa dakta ya mai da hankalinsa ga cin abinci tare da kallon talabijin ɗin da ke girke a teburin falon, yayin da ya riƙe kofi a hannunsa na dama yana shan jinja. Wani abokinsa ne ya kira shi a waya, suka gaisa, sannan suka yi maganar aiki. Da suka gama wayar, dakta ya duba Asma'u da ke kusa da shi.
Ya kamata ki shirya, gobe za mu tafi Katsina.
Da sauri Asma'u ta kalle shi cikin zumuɗi. "Kai, haba dai my dear, da gaske kake?" Cike da murna take magana.
Da gaske nake mana.
Nan fa Asma'u ta hau murna kamar wata karamar yarinya wacce aka zo mata da tsadaddun kayan murnar bikin sallah. Haka dai suka ci gaba da hira, yana cin abinci suna kallon TV har zuwa lokacin da suka saba zuwa su kwanta. Don haka da lokaci yayi sai suka kashe duk wani soket ɗin wutar lantarkin falon bayan kashe TV ɗin da sauran kaya da suka yi. Wasa farin girki.
Umarnin Uwa.
Dr. Mas'ud da Asma'u suka isa ɗakin barcinsu, da ya kimtsa komai ya rage saura kwanciya. Nan dai ya duba Asma da cewa,
"Yanzu ke da ke ta damuna akan na tara gajiya da yawa a kaina, kina ganin ba zan riga ki tashi ba?"
"Yanzu dan Allah na yi laifi kenan? Haba dakta, kai tunani mana, ya kamata a ce kana samun hutu da kyau da zarar kana gida. Ni dai kam gaskiya bana son kana yawan tara gajiya a kanka in dai har kana gida." Wani tattausan murmushi ya sakar wa matar tasa.
To tuba nake yi, na fahimci dai zuwa wannan katafaren shagon da na yi ba don sarranki ba ne ba ko? To biya na ice cream ɗina da sweet ɗina da kika shanye mani tunda.
Sai ta kashe shi da cewa, "La haba my dear, da wasa fa nake yi maka, don Allah ka yi haƙuri." Dariya ta yi inda shi ma ya ƙyalƙyale da dariya.
Yanzu fa na sa ki ji tsoro ko?
To ni dai dan Allah ka kwanta kawai. Kaga gobe insha Allah da wuri za mu tafi Katsinan nan, ko ba haka ba? Sai ya ɗan ɗaura fuska cikin wasa.
To uwar zumuɗi, to sai ma jibi.
Sai ta durƙusa da sauri, dan Allah tuba nake, kai haƙuri.
To shikenan, shikenan. Ke ma je ki, na san dai duk gajiyar da ake fama da ita, ke ma kuma kina fama da ita.
Haka dai, au haka kace?
Haka na ce mana.
To idan na riga ka tashi, kai za ka biya tara, kuma babu ɗaga ƙafa wannan karan. Dariya dakta yayi daidai lokacin da ya jawo ƙaton mayafi ya rufe jikinsa, kansa ne kawai a waje, yana duban Asma'u da ke tsaye a kusa da shi.
To shikenan, na yadda zan biya tarar.
To, na ƙi wayan naka, Asma'u ta faɗa tana dariya.
Ahaf, kin ji tsoro kenan.
Ni ba tsoro na ji ba.
To menene?
Ni kawai tausayinka na ji kawai.
Good night, my dear.
Okay, good night, my darling.
To shikenan, sai da safe, my wife.
Daga haka Dr. Mas'ud ya ƙara jan bargo tare da sauke kansa akan lallausan matashin da ke bisa faffaɗan gadon wanda yake ɗauke da lintsimemiyar ƙatuwar katifa. Nan Asma'u ta juya cikin nutsuwa tare da jawo marƙin ƙofar ɗakin, sannan ta rufe ruf. Kai tsaye kuma ta nata ɗakin. Hausawa sun yi gaskiya da suka ce dare mahutar bawa. Bayan fitar Asma'u daga ɗakin Dr. Mas'ud, ya limshe ido da nufin yayi barci, sai dai hakan bai samu ba. Dalili kuwa tunane-tunane kala-kala ne suka addabi zuciyarsa. Abu na farko da ya fi damun shi shine maganar yi wa Asma'u kishiya da mahaifiyarsa ta yi masa a wannan rana. Yana matuƙar son matarsa Asma'u, ba zai iya haɗa ta da kowace irin mace ba, don babu abin da Asma'u ta gaza a ɓangarenta. Domin kuwa ya yi imanin yana ɗaya daga cikin mazajen da suka yi babban dacen samun almar'atu sale, mace ta gari. Don haka yake ganin ita kaɗai mata ishe shi, ba zai iya yi mata kishiya ba abokiyar rama. Domin kuwa Asma'u ta gama sanin duk wani abu da yake so yake kuma faranta masa rai, duk da halin kuncin da yake ciki, matuƙar zai yi ido huɗu da Asma'unsa, to duk wannan damuwar za ta gushe. Duk ba ma wannan ba mai sauraro, babban abin farin cikin kasancewarsa da Asma'u mace ce mai haƙuri, ladabi, biyayya da kuma kyautatawa da girmama iyaye da 'yan uwansa. Haka abokansa tana girmama su yadda shari'a ta tanada. Ai yadda yake ji a ransa, ko da zai iya ƙara aure ya haɗa wata da Asma'u, to ba zai iya auren Na'ima ba, ya haɗa su zaman kishi, duk kuwa da cewa Ni'ima ya ce auren ƙanwar mahaifiyarsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Na'ima yarinya ce mara nutsuwa, gata da girman kai na tsiya da wulaƙanci da rainin arziki. Irin su Na'ima ba sa ɗaya daga cikin jerin irin matan da ko a ƙafa aka ɗaura masa zai bar su. Don haka tun da ya ji cewa ita ce hajiyarsa take sanya aura, hankalinsa ya riga ya dugun zama ya tashi. Domin kuwa ya danna zuciyarsa ne ta hanyar sakin ransa domin kar hankalin Asma'u ya tashi, ba don haka ba da ba zai taɓa ɓoye mata ba. A take ma sai ya ƙara jin tsanar Na'ima a cikin ransa. Ba ita yake ƙi ba, halinta yake ƙi, domin ya san Hajiya Kubura ta yi mata ingantacciyar tarbiyya da shi kansa yake ganin ba zai so mace irinta ba. Mai sauraro zai yi la'akari da cewa ‘yar uwa ce a gare shi, to amma shi ko kaɗan bai ji yana son ta da aure. Don ku Hajiya Kubura ta riga ta shagwabata, ta lalata rayuwarta da san abin duniya. Na'ima mace ce mai tsiwa da jiji da kan tsiya da kuma rashin sanin ciwon kanta. Zan iya cewa mace ce ballagaza. Ya yi imani idan har zai amince da auren Na'ima, to shi kenan kuwa zai wargatsa jin daɗin Asma'u, za ta zauna da ita zaman rashin jin daɗi da kwanciyar hankali. Yana da tabbacin ba za a taɓa samun wata matsala a gurin Asma'u ba. Dukkan wata matsala da za ta taso sai dai Asma'un ta yi ƙoƙarin yayyafa mata ruwan sanyi. Ya tabbatar da cewa Na'ima ce wacce za ta tashi hankali tare da yin abubuwan da ba su kamata ba, wanda hakan shi zai kawo matsaloli ba kaɗan ba a cikin gidansa. Don haka
Shi dai a ra'ayinsa bai ga dalilin da zai sa ya aure Na'ima ba. Idan Asma'u ba ta haihuwa, to ai haihuwa nufi ne na Ubangiji mahaliccinmu. Allah shi yake bayarwa ga bayansa a duk lokacin da ya so, ko an roƙe shi ko ba a roƙe shi ba. Saboda haka shi kam zai lallaɓa hajiyarsa ta haƙura da zancen auren Na'ima. Domin kuwa a cewarsa Asma'u yarinya ce mai kiyaye dukkan wasu dokoki nasa, hakanan mai biyayya ce akan dukkan wasu abubuwan da zai umarce ta. A cikin zuciyarsa ya dinga auna yadda Asma'u za ta shiga damuwa da rashin walwala idan har ya ƙaro mace a matsayin kishiya abokiyar rayuwa. Ko da yake Asma'u ba za ta shiga damuwa ba dan yayi mata kishiya, ya san cewa shari'ar musulunci ta tanadar da hukunci na ajiye mace daga 1 zuwa 4 ga dukkan wanda yake da halin yin hakan, musamman wanda yake da wadata, matuƙar zai yi adalci. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu yar, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.